أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 7 ga watan 11 shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratu Yasin. Aya ta nawa ne? Aya ta 71, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما، مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Wannan sura ta tunatar da mu ni'imomin da Allah ya mana. Har ya nuna bai cancanta shi ya yi mu ya mana ni'iman nan kuma don saƙonsa guda ɗaya tallin shi ne Alƙur'ani ai tawaye a kai ba. In an yi haka ba a daidai ba. Ya ce to su ba su tawayen nan ba su gani ba, awalam yaraw, ba su gani ba ne, kuma walam tukhbaru, ko ba su gani ba, ba su labari Alƙur'ani ba. Anna khalaqna lahum mimma amilat aydina, lalle su san cewa mun halitta musu abin da hannayenmu suka aikata. Jama'a, sama da ƙasa ma Allah ne ya yi ta. Yace khalaqatu bi yadayya, hannaye na guda biyu masu daraja na halitta sammai da ƙasa. Da sauran duk abin da Allah ya halitta, yake ba su san hannunmu ne ya halitta musu ba ko su suka yi shi. Fahum laha malikuna. Bayan mun halicce su, mun yi sama da ƙasa, mun yi ƙasa, mun yi duk dabbobi, Allah ya ce ga su sun zo sun mallake, ba na Allah. Duk inda ka taba wannan ya ce nashi ne. Naka yanzu filin nan akwai yawa da ka taba sai a Alhaji Muhammad. An je daga bakin kwalta har cikin kwarin nan. Don Allah ya ce ya san wani aka san da aka yi haka. Malam, ka ji abin da Allah ya faɗa mana. To ka ji da yana faɗa Allah shi kansa ya yi. Yau to kaga ya mallaka. To idan ka bi wanda ya sayan da wanda ya sayan da wanda, ƙarshe dole a dawo wajen Allah. Allah ya ce duk abin da suke hawa na dabbobi da abin da aka mallaka na gida, Allah ya ce da hannuna ne. Kuma fa hum laha malikuna. Gashi sun mallake su kaf gaba ɗaya. To ba wai ku mallakan ne Allah baya so, ya yarda. Ya ce ya yi domin ku. To amma ya ce ga sakonsa guda ɗaya shine Alƙur'ani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kawai.
Gaskiya ne.
Shi ke nan an daidaita da shi.
Hakika.
To amma duk abin da ya yi nan ne kuma yanzu a ce kuma za a masa jayayya ya turo magana ta. To ina muke da wanda ya fi shi? Fa hum laha malikun. Yace wa zallalna hada.
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Bayan mun da hannunmu, wa zallalna halahu, muka zo muka hore musu shi. Duk abin da muka halitta, Allah ya ce na hore wa ɗan adam yayi yadda yake so da shi. Fa minha, daga cikin abin da hannun namu ya halitta, rakubuhum, akwai abun hawan su. Idan ma ka ce lokacin ba mota, ba keke, ba mashin, ba jirgin sama, ba jirgin ruwa in inji, haka ne? To ba raƙuma da jakuna da dawaki. In ce su garkin lokacin nan aka same su, in ma babu na zamani. Allah ya ce muka hore. Kai yanzu in ba horiya ba, ka dubi raƙumi ka dube ka. Ka dubi raƙumi ka dube ka. Loma ɗaya zai iya kai. Amma yaro ko da ɗan ƙanƙani ne, in shi ya bi an girgiza wannan akala shi, to sai kafa gwiwa. Wai ga zato za a hau ne. Malam, ka ji horiya. Ko yaro ƙanƙani in ya kaɗa masa wannan akala, durƙusawa zai, yana jiran waye zai hau ya tashi da shi. Malam, wannan ba horiya ba ne? Dubi doki ba. Da haukan sannan ka duba haka ɗan adam yana kan yana kokowa. Ga jaki. Yanzu waɗannan dabbobi idan Allah ya haukata su, ya ce kar wani ya matse su, za a matse su ne?
Raƙumi loma ɗaya ne da kanka shi an gama da kai. Amma Allah ta dubi na kore musu suna yin yadda suke so da shi. Wa zallalna la fa min harakuhum wa min ha daga cikin dabbobin da na musu kuma ya akuluna suke ci. Akwai mai tantama ne? Yau akwai wanda zai ce bai cin nama? In ba ka cin nan na manyan shanu, ai kana cin na kaji, kana cin na rago ko ka ci kifi. Allah ya ce ni na hore fa min harakuhum min ha ya akulun ya ce.
ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Walahum fiha, kai suna da abin da muka halitta musu na manafi, amfani da yawa. In ɓangaren ƙasa ne, amfani da yawa, ɓangaren gonaki ne, itatuwa ne, dabbobin ne, manafi abubuwan suna da yawa, abin amfani ba zai lissafu ba, ɗan uwa musulmi. Manafi wa mashariko, domin dabbobin nan dubiyar da ake kana cikin haka, in talauci ya kama sai ka kama ɗaya ka kai kasuwa ka yi ni sai ka samu kuɗi, babu amfani in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Menene wa masharibu, kuma akwai abun shan su, babu wanda zai ce bai san nono ba. Yau ko akwai ko bai sa ya san shi. Allah ce abubuwan ni'imar nan Allah ku dubi abun da Allah ya mana. Afala yashkuruna, shi kadai Allah ya ce bai isa su gode wa Allah ba. Sai ya ce
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
Allah ke tunatar
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
Allah ta ku dubi abun takaici, kamar ya faɗa mana haka. Duk abun da Allah ya mana nan jama'a, ba wanda ya ya musu da musulmi da wanda ba musulmi ba. Allah ya ce to abun takaici da suka zo, wa takhadhu min dunihi alihatan, min dunillahi, sai suka yi koma bayan Allah alihatan a matsayin shi ne allolin su, abun bautan su. Shi Allah bai da umarni, bai da halal, bai da haram sai waɗancan. Malam ka guji sabanin da aka samu tsakanin da Ubangiji. La'allahum yansuruna, yunsaruna, la'allahum yunsaruna, wai dan tsammanin yunsaruna za a taimake su, waɗannan gumaka za su taimake su, ba su lafiya su yi duk abin da suke so, irin abin da Allah ya ba. Ai kun ga ba zai yi ba. Allah ya la ta'iuna.
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
Allah ya ce a gaskiyar al'amari su da kuka riƙa koma bayan Allah, la yastati'una nasarahum, waɗanda suka riƙe su, wanda aka riƙe su ba za su iya taimaka musu ba. Wahum su ma kansu lahum jundun muhdarun, da su masu bautan, al'abid wal ma'bud, da mai bautan da wanda aka bauta, Allah ce gaba da ya tattara su, za a halartar da su ranar kiyama, kuma a cikin wutar jahannama ba mai kare dan uwansa. La yastati'u ay nasara, wato ba'dhum ba'd, shashin su ba zai iya taimakawa shashi ba. Haka suna kallo dukan su za a tattara su, inji Allah. Yace
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
inna na'lamu. Allah ya tun da haka ya Rasulullahi, to kar ka damu. Wala yahzunka qawluhum bitakdibika wa takdibi kitabika, baƙaƙen maganganun su na ƙaryata ka da ƙaryata littafin da muka baka, fala ya hazunka, kar ya ɓata maka rai, kar ya sa kai baƙin ciki. Inna mu Allah na alamu, ai muke sane da ma yusirruna, abin da suke kulla maka ma a ɓoye, kai baka sani ba ya Rasulullahi, wa ma yu'linuna, da abun da suke fitowa a fili su kulla na makirci. Allah ya ce manzon Allah kai baka san ko mu ne muka sani. Nahnu a'lamu bima yaquluna, mu muka san abin da suke faɗa maka. Ai wani lokacin sai baka nan suke faɗa ya Rasulullahi, mu ko Allah duk abin da suka faɗa mun sani. Yace
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Awalam yara insan, shin mutum bai gani ba ne? Kuma idan ma bai gani kiri da kiri ba, walam tukhbar fil qur'ani, ba a bashi labari a cikin alqur'ani ba ne? Allah ke tambaya. Anna menene? Khalaqnahu ko khalaqnahu, mu muka halicce shi min nutfatin, daga digon maniyi. Jama'a ku ji, min nutfatin, daga digon maniyi. Da Allah ku dubi lege-legen maniyi ne, ruwa ne ba.
Aka shuɗanya da na mace da namiji, aka ƙago mutumin nan, in ji Allah, da wannan hali. Fa iza huwa, sai ga mutumin nan da ya taka ƙasa yayi ƙarfi, khasimu, sai ya biyo wajen husuma da Allah, kuma mubinu, kuma husuma ma tsakaninsa da Allah a bayyane, baki da baki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wani iri?
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم.
Da ya zo mana jayayyan, in ji Allah, wa daraba lana masalan, wai har ɗan adam ya zo mu yake buga wa misali, in ji Allah, bil izamin ramimi, ya ɗauko ƙashi jijjigegge na ɗan adam wanda ya lalace a cikin ƙasa, wai Allah ya ɗauko wannan misalin ƙashin, wai ni zai ɗaga ne. Ya ce man yuhyil izama wa hiya ramim. Manzon Allah suke faɗawa da mabiyansa da kuka ce za a mutu a tashi a lalace a ƙasa, to muna tambaya, man yuhyil izama, wa zai rayar da wannan ƙashi, wa hiya ramim, alhali ƙashin ya jijjige a cikin ƙasa? Kaji hukumar da Allah ya ce wannan mutumin yana yi da shi. Ba Walidu ibn Mugira ba, daga nan har kiyama ta tsaya, duk wanda ya musun tashin kiyama shine Walidu dan Mugira. Bai tsaya akan mutum ɗaya ba, duk wanda ya shakkan kiyama. In ji Allah, wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, ya manta ma yadda muka halicce shi a farkon lokaci. Idan da ya tuna yadda aka yi shi, Allah ya ba zai jayayya da mu kuma akan mai da shi ba. Ni gore kuwa, domin shi Allah ya ce, ai shi inda abu a ce Allah ya yi aiki ya wahala ne da yin mutane na farko da maido da shi, ya ce maido da shi wa huwa ahwanu alayhi. Inda ana kwatanta Allah da shan wahalan aiki, ya ce to da shi ya dawo da mutanen bayan sun mutu ya fi masa sauƙi akan farkon ƙago su ba su. Wa kowane ma'aikaci haka ne, haka ne ko ba haka ba? Kowane ma'aikaci haka ne. Abinda kai fila kuka yi fila kuka ƙago shi, to wannan ku yi irinsa ya fi muku sauƙi akan na farko. Allah ya ce inda ana matasa Allah da wahala, to da maido ma da ya fi masa sauƙi, wa huwa ahwanu alayhi. Sai Allah ya ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, ya manta yadda aka yi. Qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim, ya ce to wa zai rayar da wannan kasuwa da suka diddige, wa hiya ramim, alhali ta diddige a cikin ƙasa.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
To daga Bakara har Nasi ba a taɓa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tambaya ya ba da da kansa ba. Mara daga Bakara har Nasi, duk inda ka ji an ce yas'alunaka ko irin wannan maganganu, to ka duba za a ce maka kul ko kuma qala. In ƙwarai da gaske Annabi bai ba da ansa, Allah ya ce dakata, ni da na turo ka ni zan karɓi ansa in baka ka ba su. Yace kul, ka ce wa masu tambayar in kashi ya diddige ba za mu iya tada shi ba, wa zai ita ya tada shi? Ka ce yuhyi allazi ansha'aha awwala marratin, wannan da ya kago halittarsa da babu shi, to ka ce yuhyi ya shi zai tada kasusuwan nan. Ya akwai jayayya? Wanda ya yi su da farko, in dai sun gano akwai shi, to ka ce shi ne zai rayar da kasusuwa bayan sun diddige din, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuli an sha'a awwala wa huwa bi kulli khalqin alim, domin shi Allah a halittar dukkan komai alimun, masani ne. Ba dai gadaran su da suke jayayya ƙasa ta ci Allah da ce ba fata ba nama, kashin ma ya diddige. Allah ya ce qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Ai ba magana banza suke, mu mun san abin da ma ƙasar ta ci a jikin su. Kuma ma kaddara mun bar ƙasar abin da ta ci, wa indana kitabun hafizun, filan ɗin yin su yana gumi. To sai ne kuma mana gani sauƙi a wajen Allah. Ƙasar mun san abin da ta ci a jikin kowa. Kuma ka gaya musu bala qadirina ala an nusawiya bananahu, ba ma sauran jikin su ba, gaban yatsu gajerun nan guntu guntu da zanen cikin fata wanda Allah ya yi ta, duk duniya ba wanda ta sace kamar ɗan uwansa, duk halittar duniya duka ba wanda zanen hannunsa ya zo da ɗan uwansa daidai duka. Inda mutum ɗaya zai yi dongala ya kwamfuta ta ɗauka duk duniya, in sun yi layi sun taɓa, in ba wannan mutum ba wannan abun ba zai fito ba. Duka duniya, wannan duniya ta ƙare.
Idan an dangwala, kwamfuta ta ɗauka, to duk duniya in ta yi layi kowa zai dangwala, ba zai fito ba sai mai shin nan ya zo ya dangwala, kwamfutar ba ta nuna. Haka ta tsarin ba, in ji Allah. To Allah ya ce ka ce za mu mai da shi yadda muka yi shi haka nan, bala an qadirina ala an nusawiya bananahu, mu mai da guntayen gaɓoɓin yatsu, ba su ne wani kankanta ba, sannan mu mai da bananahu, zanen hannun nan, inda za ka yi dangwale abin da ya ƙasa ka cinye ka, Allah ya tada kai a kawo kwamfuta a ce ka zo ka yi dangwale, kana yin kwamfutan za ka nuna kai ɗin ne. Wannan hikima sai Allah, ba na da hikima da Allah ya sai kai ɗin za ka dangwale. Kuma ko ka je lahiran ka kana don inda kwamfuta tana nan, ita tashin kiyama bai gama da ita ba, ana miƙa ma kana dangwalawa da ke kai ne ka dawo. To duk duniya ce kai kaɗai. Malam, babu hikima? To ashe muna da iko ma ba mai da mutum ba, mu je da irin abun da yake da shi da yan kwa musulmi. An sha aha awwala mara wa huwa bi kulli khalqin alim ya ce.
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Yana dai bayyana ikon da yana bayanin kansa. Allah ne allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, wanda ya sanya muku naran, shine maf'ulun bihi, min ash-shajari al-akhdari, daga koriyar itace muka fitar muku da rana, ai wuta, in Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idza antum minhu, sai ga shi kun waye gari daga itacen wannan da aka muku tuƙi duna kula kula wuta, mai jin ɗumi ya yi, mai girki ya yi, har aka shiga na zamani a yi kaza, a yi gas kuka, duka abu ɗaya ne da wuta ce. Allah ya kun yadda aka yi, a je a ci gaba, a ci gaba, a ci gaba, amma daga koriyar itace. Kuma da san sanda ma ba a sha nan, sanda ma babu abin nan, ku je ko kakannin mu nan sun yi irin wannan burga wuta. Haka ne ko ba haka ba? Ka haɗa wannan abun da wannan abun, ka sa auduga a ƙasa nan, ko yanzu ka gwada yana yin wuta. Sai ka kada ka Allah ya domin ne muka kago wannan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza antum tuqidun, aw laysa alladhi
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Allah ya ce menene? Aw laysa alladhi khalaqa samawati wal arda? Yanzu suke shakkan wannan abu, yanzu wanda ya halicci sammai da ƙasa wanda ba su, ba a san su, babu labarin su, shine yin tunani bari ya ƙago su, ya halicce su, sama ta tsaya, ƙasa ta tsaya, bai zama bi ƙadirin mai kuma iko ala an ya kalu a misalahum, a bisa ya halicci irin su ba? Yau tunda yana farko kuma irin su zai gagare shi. Mai musu tashin kiyama shi ne kawai yana so ya zama kafiri ne. Yace bala ai qadirina ala an yakhluqa mithlahu, ai Allah mai iko ne a bisa ya halitti irin su kuma tun da ke yin su da farko. Bi qala lahu bala ko wa huwa al-khallaqul alim. Allah shine wanda duk halittar da ka gani a duniya, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah shi ya kago shi. Allah shi ya kago shi. Khallaq mai kago halitta da ba ta. Al-alimu masanin komi, babu abin da zai bace masa, babu abin da bai san shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce:
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Yau da halittar duniya da halittar sammai da ƙasa da ta da ku in kun mutu a kiyama, shi ai ba gayyatowa yake yi ba. Yace jama'a bismillah, ku zo ku sami hannu, ba Allah ba. Zan yi abu kaza, a zo a taimaka, kamar kai ne kayi jinka kana so a ɗora ta, ka ɗora ta kai kaɗai ba zai yiwu ba. Sai ka ji da Allah wani a taimaka, Allah ke ni al'amari na in na tafi ba haka nake yi ba. Innama amruhu, shi al'amarin Allah idan yayi niyya, yayi nufin ya yi shi, idza arada shay'an, in yayi nufin yayi wani abu, ba gayya yake yi ba, an ya kula lahu ko yakan ce da abun kun ya kasance, ya ba da umarni ke fa yakunu kawai daga nan har kiyama ya sai ta abun ba zai tsaya ba, zai ta tafiya, in ji Allah. Duk abun da ya sai ta duniyar da ya sai ta ɗan Adamu, daga Adamu yake maza khalaqahu min turabin thumma qala lahu, daga nan har kiyama ta tsaya, har tsaya kar haihuwa ta tsaya.
Daga Adamu, daga ƙasan da matarsa, ya ce to yanzu ya yi su kawai. Akwai da ya tsaya? To dubi sama yadda ake ta a sama, ya seta ta, ya ce wasa ma'i za ta raja'i, na seta ki duk shekara ki dawo da ruwa, ki ji bayi su samu amfani. Ta fasa. Ya seta rana duk da safe ki fito, ta fasa. Ya seta wata duk koyaushe sai ta fito, ta fasa. Duk abin da Allah ya seta shi ya gama da shi, ya gama da shi kawai. Da shi da wannan abu ta kiyama ta tsaya, ya ce aikin su ya dakata daga nan, amma komai ya seta shi ba. An ya kuwa lahu kun fa yakun. Da ya ce kun magana ta kare, ya gama da shi, ya tashin kiyama wannan ɓangare ba zai dawo kansa ba kuma, ya gama da shi, an seta shi. An ya kuwa lahu kun fa yakun, fa subhanallahi.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Subhanallahi, subhanallahi kawai. Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in. Ko a gode masa ko kada a gode masa kan wannan abubuwa, shi ya gode wa kansa. Sai kun zo da kansa ya ce fa subhanallahi, fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in. Sarki da ɗaukaka da kuma wato ɗaukaka da kuɓuta daga tarayya da wani ya tabbata ga Allah. Wani Allah? Allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in, wanda mallakan komi a hannunsa yake. Jama'a ta kare. Wanda mallakan komi a hannunsa yake ya rubuta. Wa ilaihi, kuma duk abin da za ku kai ku komo, ku kai ku komo, ƙarshe dai zuwa gare shi turja'una, za a komo da ku in kiyama ta yi. Sai ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا.
Suratu Yasin ta kare. Abinda muka fassara da kuskure a ciki, Allah ka gafarta mana. Abinda muka samu dace a cikin sa, da ni da ku, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yau kuma za mu shiga suratul Safati, sura sai magana sahu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Wasafati, mala'iku masu jera sahu irin sahun sallah yadda mumine suke yi, saffan sahu, don sun cewa Allah wa inna la nahnu safuna wa inna la nahnu musabbihuna. Mu ai in za mu yi ibada ma Allah sai mun yi sahu sannan mu zo mu masa sallah. Su mala'iku to Allah da su yi amfani na shi wa safati, wannan mala'iku masu sahu in za su yi wa Allah ibada saffan sahu irin wanda kuka gani. Ai su waɗannan ayatun min ayatin lahi, ba Allah ya yanke da su ba ne, yana so ya mana jalbul uquli ila ahammiyati ma zukira. Kamar ya sa ka abu ne kaki ya ce ba ni ne kaza ba, ba ni ne sama ba, ba ni ne kasa ba, ni ne wata ba, ni ne rana ba, kuna amfani da shi, ba ni ne kuna muku tsirrai ba. Kaga sai ya jawo hankali ka shi to maza ka bi shi. To kamar haka Allah yake so ya gaya mana wannan mala'iku aya ne daga cikin ayoyin Allah. Yake:
فالزاجرات زجرا.
Zajirati, da masu tsawa, zajiran tsawa. Ana ce mala'iku, ana ce masu wa'azi. Zajirati ɗin nan dama zajiru shine a ba tsawa kai kaza ka bar kaza, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana ce mala'iku ne, wasu na cewa a'a mumine ne, wasu na cewa masu wa'azi ne. To in ma mala'ikun ne ne, in ma masu wa'azi ne dai, Allah yana so mana jalbul uquli akan muhimmancin aikin su. Wannan shi ma aya ne daga cikin ayoyin Allah. Yace:
فالتاليات ذكرا.
Taliyati, mala'iku masu wanda Allah ke turo su da wahayi, kamar irin su mala'ika Jibrilu, a turo su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya saurara, Jibrilu ya karanta masa ayoyin da aka aiko shi. Wannan aya ne daga cikin ayoyin Allah. Wasu malama suka fattaliyati zikira, da duk inda mumunai mabiya manzon Allah masu karatun littafi ko masu karatun attaura mumunai ko masu karatun injila mumunai, waɗannan da suka yi imani da shi suna karanta shi, wato ya taluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjuduna. Wannan ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce mana:
إن إلهكم لواحد.
Kan wannan ne yake sai ya jawo hankalin mu dama.
Duk abin da ya tunatar da mu muhimman abubuwan nan, ga abin da yake zai faɗa mana. Yace inna ilahakum, lalle abun bautan ku, mahalicin ku, wanda shi kaɗai cancanta ku bauta masa, lawahidun, guda ɗaya ne, shi ne Allah. Kun ji abin da yake sai faɗa ke. Sai ya ce
رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Rabbus samawati, ai khaliqus samawati, shine mahalicin samai, wal ardi, da ƙasa, wa ma bainahuma, da abun da yake tsakanin sammai da ƙasa, min al khalaiq wal ajaibi, na dukkan halittu da abubuwan mamaki da Allah ya kafa tsakanin sama da ƙasa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbul mashariqi, kuma shine ubangijin mafudan kowane irin abu. Ba an ce akwai rabbul mashariqaini wa rabbul magharibaini? To da ya zo sai wa rabbul mashariqi bil jam'i, la tasniya la mufrad, bil jam'i, wa rabbul mashariqi, dukkan mafudon wani abu shi ya kago halittarsa ko shi ne ubangijinsa. Masare akwai gabar wanda muke gara muke kullo mana kamar yadda muka saba al'adarmu, ko haka ne ko? Sannan mashare akwai lokacin da sanyi yake hudowa. Mashare akwai lokacin da wato zafi yake hudowa tsakanin, akwai lokacin da kuma damana take huda. Dukan suna kiransu mashariki, domin kowanne sai ya huda ɗan uwansa ya fito. Idan sanyi ya gama, sai me yake biyo shi? Sai zafi ya biyo shi. Idan zafi ya gama, sai me ya biyo shi? Sai damana ta biyo shi. Haka Allah ya tsara abun, bazara da rani da zafi da damana, haka Allah ya tsara. Sannan kuma ga inda rana da wata suke amfani. To duka wayannan ana kiran su masharik. Ba wai dole sai rana da wata ba ne, a'a, duk abin da zai huto, wato ya keta dan uwansa shi ya shigo, ana kiransa masharik. Wa'annan wurare duka Ubangiji shi ya halicce su, ko shi ne ubangijin su. Yace
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Inna, lalle mu Allah, ku dubi Allah mun nuna muku, zayyana sama a duniya, mun ƙawata saman duniya nan, sai dai wanda bai daga ido ba, ba hadiri ba hazo, in dire yayi tas babu, daga ido ka gani. Mara wasu taurari kala kala ga suna, ba ka isa ka ce ga iyakan su ba. Ka ga ma wata ta yi, wata ta yi kore kore, wata ta yi ja, wata ta yi fari kar. Malam, ga suna, wasu a tare a zuciya, wasu babba, wasu manya, wasu kanana. Malam, to Allah ya ce zayyana sama a duniya, mun ƙawata saman duniya da yake ɗagawa da dare kuna kallon nan, bi zinati lil kawakib, da ado irin na taurari. Bari can ka dubi babban birni, in ka shiga da dare ko ka kullo mishi ta jirgin sama ta sama, ka ga ikon Allah. Malam, in kamar Makka nan da ka shiga, malam, tun kana cikin jirgi, malam, ka ga abun da tsawo. Haka Allah ya wa taurari sama, haka Allah ya wa sama da taurari. Dan ba mu ya ce
وحفظا من كل شيطان مارد.
Yace ko mun kafa su, ba wai kawan sama kawai yake yi ba amfaninsa. Wa hifzan, mun kafa su don su zama tsaro, min kulli shaytani, daga dukkan shaytani, maridin, mai tsaurin kai. Tunda muka toshe sabaran da Qur'ani zai fara sauka, aljannu suka ce lamasna sama'a fa wajadna ako muli harasan shadidan wa shuhuba. Allah tun da ya kafa wannan tsaro yake daga yanzu, to Allah ku ji darajar Alqur'ani. Tun daga Qur'ani da zai fara sauka har zuwa yau an hana aljannu, har yau ba ba su ba. Malam, saboda saukan Qur'ani a dalili aka tsare su, a da suna hawa, amma da Allah zai tada manzon Allah ya bashi wannan Alqur'ani sai ya tsare aljanu daga yanzu kar wanda ya sake zuwa sama, Allah ya hana. To Allah ya ce mai tsaurin kai, saboda su mun ƙawata sama da taurari, sannan mun kafa su su zama hifzan min kulli shaytanin marid, su zama tsaro da dukkan wani shaytani wanda ya tsaurin kai daga maganar Allah, ya ce shi dole kawai sai ya ji sama ya biyo maganar mala'iku. Allah ya ce ya kafa taurari nan su gama da shi. Sai ya ce
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
La yasma'una ila al-mala'il a'la, daga yanzu ba za su iya Su je su sauraro wa bokaye. In ka karanta bitan la yasma'una, ina jin muna da wata kira ke la yasma'una ko? Eh, ba za su je su jiyo ba. Wannan ba za su je su jiyo wa bokaye waɗanda suke kawo musu maganganu su ta musu ƙarya ba, su aljanu yanzu tun daga yanzu, ilal mala'il a'la, wato zuwa ga sama madaukakiya, zuwa ga almala'i mutanen da ko halittar da suke al'a'la a sama can madaukakiya, maganar mala'iku. To duk wanda ya tafi, wa yuqzafuna min kulli janibi, face an ciro wannan yula taurari ana jefo wannan aljani min kulli janibi, ta kowane kasaku. Allah ya ce to gashi ɗan nan ya taho, taurari maza a fita kamar a harba roke. Haka suke wa Allah duk sai ɗanin da ya tafi, kuma sai sun gama da shi. Eh, don Allah ya ce mata ita sa'ibun ne, in ta taɓa aljanna sai ta huda shi. Abinda Allah ya faɗa kuke yi kenan. Yace
دحورا ولهم عذاب واصب.
Wannan da kuke gani ana ciro yula ana jefo su, Allah in kun ga sun taho duhuran, suna tahowa da don su tunkuɗe wannan aljani. Walahum azabun wasibun, kuma aljanu masu irin wannan ganganci suna da azaba wasibun, ay da'imun, dawwamammiya. Mana kaji abin da Allah ya tana da musu wannan ba duk a sanadiyar saukowar Alqur'ani. Qur'ani ma da ya ce
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Illa sai dai duk aljanin da ya ganganci, khatifal man khatifal khadafata ko ya je ya fafto satan ji. Yo Allah za a yi wa satan ji bacci yake yi aljani? To ko shi in ya san ɗakin Allah ya ku lura, fa arba'ahu shihabun saqibun, tauraruwa wanda take huda su, to za ka ta biyo shi. Ko ba maganin su? Duk wanda tauraruwa da ta yiwu aljani aka bi da ita. Wanda ma da ganin ganganci zai je ya satan ansa, satan ji, Allah bai sani ba, Allah baya bacci. Allah ce tauraruwa za ta ga aljani yana zuwa ta, sai ga an ciro ta kawai an banko ta. Yace
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Ba jumalul isti'rab kenan, wato mun sa jumloli isti'rabiyya daga inda Allah ya aje maganan halittu da sauran nan da masu musun tashin kiyama nan zuwa yanzu inda muke nan, amma an sha wa'azi. To Allah ya ce fastafihim, yanzu an koma kan masu tashin musun tashin kiyama. Allah ba zai iya mai da mutane bayan sun lalace ba. Allah ya ce to Annabi Muhammad fastafihim, ka tambaye su mana, akum asharru khalqan, su ne mafiya ƙarfi wajen wahalar halitta, amman khalaqana, ko dai abin da muka halitta irin su sama, irin su ƙasa, irin su duwatsu, da su da su waye ko hada halitta in wahala ce? Sama da ƙasa ya fi. Menene ma wani gun yana cewa an sama'u bana yadda ne a antum ashaddu khalqan am sama'u bana, ku ne kuka fi tsananin wahalan halitta wajen wahala, am sama'u in an kwatanta ko dai sama ta fi ku sama ta fi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. An sama amma khalaqana ko yake inna khalaqnakum, su fa mutane da suke jayayyan ba zan iya tada su in kiyama ta tsaya ba. Khalaqnahum, mun halice su min dinin, daga ƙasa laka lazibin mai ɗaukar juna. Ƙasar ma ba ta tsaya sai an haɗa ta da ƴar uwarta. Akwai wurin da ya fi wannan da shi fa muka yi su suke wannan jayayya. Yace
بل عجبت ويسخرون.
Allah ya ce bal a'a, Annabi Muhammadu za ka ja mamaki. Kai an turo ka da Alqur'ani, mun naɗa ka manzo, mun turo, sun ce ƙarya kake, littafin ka ƙarya ne. A jikta kai ka tsaya kana mamakin su. Wai yanzu akwai ashe mai ƙaryata manzon da Allah ya turo? Wai ashe yanzu akwai mai ƙaryata littafin da Allah magana sa ne ya turo ta? Kana wannan mamaki, wa yaskaruna, su kuma suna can suna zambaɗa maka izgili. Kaga za mu saɓani mana eh daga nan da yawa, wa yaskaruna, su kuma suna maka izgilanci. Yi ƙwarai kuwa, a ƙasar nan da ya fa in kana da gida za ka ce ga a ce ga ita. Kafin ka iso da wani ma an ce maka ga can yana zuwa, ga can yana zuwa. Jama'a ba sata kai ba, ba neman matan wani kai ba, haka kawai. Haka kawai. Mala ai akwai aiki. In Allah ya ce ku bar su su yi, in dai Qur'ani ne.
Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyyun hakim. Ba dai kuna riƙe da shi ba. Allah ce ni ma yana nan a cikin wani littafi yana nan a wurina. A ƙarƙashin gidanki zai kare ran kiyama. Eh, bal ajibta wa yaskharun wa idza
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Daɗin daɗawa, wa idza zukiru bil qur'ani, idan an gargaɗe su da alqur'ani kuma la yadhkuruna, ba sa wa'azantuwa. Ke qur'ani kawai malam kuji ya ce.
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Wa idza ra'aw ayatan, idan sun ga wata aya da ka zo da ita ya rasulullahi, ka zo kana kiran su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya tazkiru ko in ta gidanki da ita suna ta maka izini, sai ka zo ka zo ku ce hada ladhi ba'atha Allahu rasula. Wancan bara ya wuce nan shine yake an turo shi a matsayin manzon Allah, annabi Muhammad ake faɗa. Eh, ya ce.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Wa qalu, suka ce a in hada, ai ma hada, ai wannan ba wani abu ya zo da shi ba yana ce Qur'ani, illa sihirun, face sihiri ne, mubinin kuma a fili. Ai sihiri ne dabo, wato zaƙin baki yake shi ya je shirya abun da ya ce daga Allah. Sai ya ce
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Ka ji wani tsoho abun da ya dame shi kenan a cikin shi, yake shi abun da ya dame shi, a idza mitna wa kunna turaban, yanzu ma a ce ma in mun mutu mun kasance ƙasa, ƙasa ta cinye mu, wa idaman ko kashin mu sun diddige, a inna da mab'usu, anya mu za a tada mu? Shi ya dame shi. Yace.
أو آباؤنا الأولون.
Abba ma malam Allah kaɗai san mutum da aka yi akan Annabi Muhammadu. Wani tsoho yake da katani ba shi ya dame ni ba, ba ma mu kaɗai ba, ya ce wai awa aba unal awwaluna, har da ubanninmu na farko, kakanni kakanni ba. Suka ce laqad idina na hannu wa aba'una hada min qabl. Wannan alƙawari an yi wa iyayenmu da kakanninmu ma in sun mutu za a dawo da su. Mu ma yanzu gashi mun zo ana mana, kuma an daɗe ana ruwa har yanzu ba mu gani ba. Ma kan kaji abin da kafirai suke faɗa ba da Allah ya ya ce.
قل نعم وأنتم داخرون.
Malam kaji duk abin da suka yi ba an ta Allah ya ba Annabi Muhammad ya faɗa musu. Yace kul ya rasulullahi, ka ce da su na'am. Duk abin da suka tambaya ka ce eh, Allah zai tada ku. Kuma sanda zai tada ku, wa antum dakhiruna zaliluna, wato kuna kaskantattu, kuna wanda aka kaskanta ku, za ku tashi in kiyama ta yi sai ta jahannama. Sai ya ce.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Ya Rasulullahi, ka gaya musu, su ke ganin wahalan tashin nan. Fa inna ma hiya zajratu wahida, ka ce in mun yi niyyanta da kuɗin tsawa ɗaya kawai za a yi kowa ya tashi. Shikenan, tsawa ɗaya tal da an yi ta kowa ya tashi an huta, ba wani gayyan abu za a yi ba. Eh, fa inna ma zajratu wahida fa idahum, da an yi wannan tsawa Allah ya ce za su tashi kawai suna kallon junansu. Yi ƙwarai, kiyama kenan ta tsaya. Sai ya ce.
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Yau kaji fa yanzu suke jayayyanta, gashi an yi kararar an haɗe da Allah kuma suna neman wurin gudu. Wa qalu, suka ce ya wailana, domin lokacin ba za ka kallatu ba. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, idza waqa'atil waqi'ati laysa li waqa'atiha kadhibatun. A lokacin ka ba wanda ya sai ƙaryata aukuwan da ya tabbata ita ce kuma ga ta tsaya. Wa qalu, ce ya wailana ko eh ya kai mu inna ni hada yawmu din, suka ce mun shiga abu. Wannan fa ita ce ranar sakamako da aka ce za a yi sakamako in kiyama, to ita ce fa wannan. To.
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Allah ya ce babu shakka ita ce hada, ita ce fa yawmul fasli, ita ce ranar da ake raba tsakanin mutane, allati tufassilu bainal mu'minina wal kafirina. Wannan shine ranar rabewa, ran da za a rabe tsakanin mu'minai da kafirai. Allah ya ce ita ce ako allazi kuntum bihi tukadzibuna, wanda a duniya kuka kasance kuna karyatawa, ana ce ku ba za a iya yi wannan abu, to shine ya auku yau. Yace.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون.
Allah ya ce ina mala'iku su ce ga su, ma'aikatan Allah kenan. Ya ce ushurul ladina zalamu, dukkan azzalumai a filin kiyaman nan ku taro su a gu ɗaya na zamanin manzon Allah, wa azwajahum, ba mata ba nan, da ire-iren su. Zamanin Nuhu akwai irin su, zamanin Hudu akwai irin su, zamanin Ibrahim akwai irin su, Lutu akwai irin su, Musa akwai irin su, Isa akwai irin su, Shu'aibu akwai irin su. To ire-iren su da su da ire-iren su na da duk ku tattara ne su a buɗe inda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna, da abun da duk suka riƙa suke bauta masa kuma bayan Allah, a tattara al-ma'buduna inda wanda aka bauta wa da masu ibada duk a tara su gu ɗaya in ji Allah subhanahu wa ta'ala, an ware su da mu'minai. Yace
من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Wanda suka riƙa min dunin lahi kuma bayan Allah nan, Allah ya ce kun tattara su, mala'iku su ce mun tattara su. Allah ya ce to fahaduhum, ba shiryarwa ba, ku kora su. In za a shiga bala'i maza sai an kora su da ƙarfi, eh, ba na shirya ba. Fahaduhum, ku kora su ila sira'il jahim, ila sawa'il jahim, zuwa tsakiyar wuta na ke so ku sa. Malam, kun ji bala'i. Yace
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Malam, ku ji wannan da za a musu. Wutan ma a bar su shiga mana. Sai sun zo gab, mala'iku za su tura su a wuta, sai Allah ya ce mala'ikun da waqifuhum, ku da su a bakin wutan kafin su shiga. Innahum mas'uluna, su ababan tambaya ne. Allah ya ce ku dakatar da su, akwai tambayar da nake so ku. Mala yan wuta suna ganin walakanci bayan kiyama. Yace musu
ما لكم لا تناصرون.
Yace an tsaye da su, an dai zoje. Allah ya tambayar da nake so in muku, gashi za ku shiga bala'in wuta, malakum la tanasaruna yansuru ba'dukum ba'da, me yasa ba za ku taimaka wa junanku ba, sashi su hana abu ku azaba, wannan sashi ma su hana abu ku azaba? Ai su an tawbiki ne, ai wannan tambayar walakantarwa ne. Yace
بل هم اليوم مستسلمون.
Bal, Allah ya ce da wanda aka bi da wanda suka bi ba wanda sai kare kansa. Humul yawma, dukkan su a yau, mustaslimuna, sun yi saranda wanda yadda Allah ya yi da su. Yau za su iya yi. Yace mana
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Tambaya ba da Allah ya musu su ba da labari ba kuma ba su ba da ansa ba kuma manta. Tun daga nan ma ba maganar ansa da za su ba Allah ba ne. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaaluna, ai wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamuna. Fassaran da ya zo guda biyu a cikin Alqur'ani. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din, akwai ɗan aljanna, yan aljanna su shashi su fuskanci shashi, ya tasaaluna, suna hira da juna na jin daɗi ake fassarawa. Na ‘yan wuta irin waɗannan, wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalu, shashi su fuskanci shashi, wato yatasaaluna ay yatalawamuna, suna zargin juna. Shi ma Qur'ani ya zo da shi ko a ne ko wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamuna, sai ka ya wai daga. To su waɗannan in an ce yatasaaluna ɗan wuta suna zargin juna, yatasaaluna ɗan aljanna suna hirar jin daɗi. Yan uwa musulmi, to haka suka fuskanci juna ne suna zargin juna. Yace
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
Zargin masu da Allah ya fara qalu, suka ce mabiya ɗin, innakum, ku innan da muka bi ku, kuntum, kun kasance a duniya kenan, ta tuna na anil yamini, kuna zuwa mana ta hannun dama. Ku kuka ce duk wanda imani da Alqur'ani kafiri. Musulmi zai buɗa shi in karke Qur'ani kawai ka zama kafiri. Wannan kalma za mu yi ranar kiyama. Yi ƙwarai da gaske. Kuntum ta'tuna na anil yamin, kuna zuwa mana ta hannun dama, za mu yi imani, ku ne kuka zo kuka hana mu imanin nan. Qalu
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Qalu wanda suka ɓadda su, kadi jayayya fa da ake, suka ce bal ƙarya kuke mana. Dama menene? Bal lam takunu mu'minin, dama can ba ku kasance mu'mini ba, ƙarya kuke kuma dama mutanen banza ne. Malam da Allah kai jayayyar da ake yace
وما كان لنا عليكم من سلطان.
Bal
بل كنتم قوما طاغين.
Suka ce Dalilin da muka ce dama kuma mutanen banza ne, ba kar kuma da ƙaryar mu muka ɓar da ku. Wa ma kana lana alaikum min sultani, sanda muka ɓar da ku mun ce Allah ne ya ce? Akwai hujja daga Allah da muka ba ku, shi ne sultani. A ce duk wanda ka kira shi baka kira shi kan hujjan Allah ba, ran kiyama sai an yi wannan abu. Babu ya ta aukuwansa. Suka ce wa ma kana lana alaikum min sultani, ba mu kafa muku wata hujja daga Allah ba da muka zo kan da ku. Ba mu karanta ba, littafin Allah muka karanta muku. Bal kuntum qauman, dama can kun kasance mutane ne masu neman ƙetare iyakan Allah kawai muka same ku. Sai ya ce
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Suka ce ku yi haƙuri kawai, da mu da kuka bi da ku da kuka bi mu, wa haqqa alaina qawlu rabbina, ay as-saqatu wal azab, fushin Allah da azaban Allah yau ya sauka akan mu, shine alƙawarin din yau ya sauka akan mu. Inna la za'iquna, da mu da ku duka masu ɗanɗanan azaba ne. Domin za ku zarge mu mana an yi zuwan kasu. Sai ya ce
فأغويناكم إنا كنا غاوين.
Suka ce kai bari dai mu gaya muku ma zangi ma ya ƙare. Fa aga waina kun, ba shakka mu muka ɓadda ku, kuma ko kafin mu adda ku, inna kunna gawi, mu da ma akan ɓata muku. To dai ni sai a fita daga wutar ba malam kawai an yi mutuwa kan kuma malam an yi mun beni mu faɗi yau dawa. Allah Ubangiji ya kare mu. Yace
فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون.
Fa innahum, lalle su da waɗanda aka bauta ma da wanda suka yi bauta Allah ke fil azabi, a cikin azaban jahannama nan, mushtari da su masu tarayya ne a cikin duk Allah su gaba ɗaya. Yace
إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Wai ku ji abin da muka faɗa nan, Allah ya ce har gobe har jibi haka ne. Inna mu Allah kazalika, kamar yadda kuka yi muka kwatanta a kiyama na yadda za a yi wannan musifa na bizil menene naf'alu bil mujrimina, haka dukkan masu laifi tun daga farkon duniya har ƙarshen ta haka muke aikata musu. Sai ya ce
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Innahum, lalle su waɗannan da bala'in nan ya samu a duniya, idza kanu, sun kasance, idza qila lahum, idan aka ce da su la ilaha illallah. Jama'a kun ji kalmar shahada. Idza qila lahum, in an ce da su la ilaha illallah, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu mai kafa doka a yi a samu aljanna a taka ta a cikin doka sai dai Allah. To da an gaya musu haka ya saka biru da su ta girman kai. Qur'ani ko la ilaha, haba malam, kana musulmi malam, ka girman kai da suke da an ce musu Allah shi kaɗai ke da tasarrufi, shi ke hukunci, shi ne yubayyinu al-halala wal harama was saliha was saliha. Shi kaɗai zai bayyana wannan halal ne, wannan haramu ne, shi kaɗai zai bayyana mummuna da mai kyau. Malam, ya saka biro da suke da girman kai kamar su ne ba su kaza, wasu ma su ɗauka su in ba su wannan shiga aljanna. Hali musibar ita ta kawai. Sai ya ce
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Wa yaquluna, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inna la tariku alihatina, anya mu masu barin abubuwan bautan da abun da aka tsatsara mana nan, sha'irin, don wani mawaki, majanunin, mahaukaci. Yau kai yanzu an gama komai ai daidai ne. Da ku ji Annabi Muhammad, mu bar abubuwan bautan mu da abun da aka tsara mana li sha'irin, ba a ma kawo shi ni kira ba, sai aka kawo shi ma kawai, ba a kawo shi ma'arifa ba, sai aka kawo shi nikiratun littahqiri. Matsayin nikira aka kawo shi don walakantawa, li sha'irin, don wani mawaki, majanunin, wani mahaukaci. Ina ba a ce mawaƙin nan ko mahaukacin nan ya zama kamar an san shi ko? A sani li sha'irin, don wani mawaki, majanunin, wani mahaukaci. Kai ku ariya na sai mu bar abubuwan bautan mu da muka samu an tsara mana. Yace
بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Bal laysa bi sha'irin, harfin intiqali kenan. Bal laysa huwa majnun, ba mahaukaci ba ne, ba mawaki ba ne. Ja'a bil haqqi, ya zo da alqur'ani. Ja'a bil haqqi, da alqur'ani ya zo. Kuma wa saddaqa, ko sai kalmin ne ko wa saddaqa al mursalina, kuma duk wa saddaqa al mursalina, kuma manzon Allah da ya zo da alqur'ani ya gaskata dukkan manzanni. Manzanni su ne maf'ulun bihi. Wa saddaqa mursalina maf'ulun bihi mansubun bi al-abina bil ya'i li'annahu jam'un muzakkarun salimun wa nun iwadan bida iwadan an tanwin fi ism al-mufrad. Wa saddaqa al-mursalina, ya zo da gaskiya shine alqur'ani, kuma ya gaskata.